Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Aisha, kullum sai na ga kabarinki kin share shi ƙaƙal ƙaƙal, yana ƙyalli, yana sheƙi kabarinki." Ran nan ya gaya Sayyida Aisha haka, kashe gari ya gaya Sayyida Aisha, a karo na uku ya ƙara gaya mata. Ai a na huɗu Sayyida Hafsa sai ta ce, "Ya ma'aikin Allah, mu duk matanka ne, ga Safiya, ga Juwaira, ga Ramla, ga Zainab, ga Ummu Salama, ga Saudat, ga ɗin mu ma, amma sai ka ce Aisha ka ga kabarinta yana ƙyalli, yana sheƙi fes fes." Annabi ya ce, "Kun san dalili?" Suka ce, "A'a." Ya ce, "Aisha kullum in ta wayi gari za ta ɗau tsintsiya ta share ƙofar ɗakin ki Hafsa, ta share ƙofar ɗakin Safiya, ta share na Juwaira, ta share na Hafsa, ta share na Saudat, ta share duk, sai ta share ƙofar ɗakunan ku baki ɗaya, ta share tsakar gida tas. Wannan sharar da take, ai ƙabarinta take sharewa baki ɗaya." To fa, ai Annabi yana faɗar haka, gari na wayewa sai ga Hafsa ta fito da tsintsiya ta tsaya a bakin ƙofar ɗaki, sai ga Safiya ita ma ta fito da tsintsiya, sai ga Juwaira ta fito da tsintsiya, sai ga Saudat ita ma ta fito da tsintsiya, sai ga Sayyida Aisha ita ma ta fito da tsintsiya za ta yi shara. Safiya ta ce, "Ni zan share." Hafsa ta ce, "A'a, ni ce." Wannan Annabi ya ce, "To ku dakata, idan wance ta share yau, gobe sai wance ta share, sai wance ta share." Ashe mace ta share tsakar gidan mijinta, kabarinta take sharewa. Amma sai ka ga idan an ce gida ne na kishiya da kishiya, wannan na ganda ta share tsakar gida baki ɗaya, wannan na ƙyashi ta share tsakar gida baki ɗaya. A'a, in kika share ƙofar ɗakinta, kika share ƙofar ɗakinki, kin share ƙabarinki. Ashe biki sani ba. To kaga wannan shi yasa mace ta tsaya ta yi aiki ka'in da na'in a gidan mijinta, aljannata take gyarawa, ƙabarinta take gyarawa. Shi yasa fa Sayyida Aisha kullum Annabi alaihi salatu wasalam idan gari ya waye zai shiga ɗakin matansa baki ɗaya, ko da a ce yau a ɗakin Hafsa yake, ko a ɗakin Safiya, ko a ɗakin Zainab, ko a ɗakin Ramla, to Annabi sai ya shiga ɗakin kowace, Annabi ya gaishe ta. Idan suka gaisa, Annabi ya ce, "Kina da wata buƙata ne?" "Ya ma'aikin Allah, ina da buƙata kaza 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 da kaza." Annabi ya ce, "To za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza." Annabi ya shiga waccan ɗakin, in ba ta da buƙata ta ce, "Ban da buƙatar komai ya ma'aikin Allah." Haka Annabi yake zagayawa tare da cewar yau yana ɗakin wance, alayhi salatu wasalam. To idan Annabi ya shiga, to yakan ɗibi 'yan dinariyoyi, abinda Allah ya sare masa, sai ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, saboda buƙatu na yau da kullum. To a Sayyida Aisha da ke ta fahimci Annabi alaihi salatu wasalam, idan ta ga Annabi ya shigo ɗakinta, Annabi ba shi da kuɗi, ta fahimci Annabi, sai ta ce, "Ya ma'aikin Allah, ina zuwa." Ai Aisha kawai sai ta fito, sai ta ce, "Ina Anas, kadimin Annabi ne, ko ina Zaidu, ko ina Abu Ɗaya?" Sai ta ce, "Ku yi sauri ku je wajen mahaifina Abubakar Siddiq, ku ce ina buƙatar ‘yan kuɗaɗe, zan yi buƙata." Ai Abubakar ana zuwa da an gaya masa, sai ya ɗiba, sai ya bayar akan Aisha. Ana kawowa sai ta ce, "To ya ma'aikin Allah, na fahimci ka wayi gari yau baka da komai, ya ma'aikin Allah. To ga wasu ‘yan dinariyoyi na samu, ya ma'aikin Allah, kowace daga cikin matanka ka ba ta dinariya guda biyu. Annabi sai ya ce, "To matan ga kunan ku 11 ne, to amma idan aka ba da dinari biyu ko dirhami biyu, ai ba zai ishe ku ba, guda ɗaya zai rage." Sai ta ce, "To ya ma'aikin Allah, ni ka bar ni a ƙarshe, ka ba su bibiyin, idan an zo ƙarshe sai ka ce, a Aisha, Kin ga dirhami ɗaya ne ya ragowa, amma ke ce ƙarama, ki yi haƙuri, idan Allah ya sa aka samu gobe sai a baki. Ka ji fa yadda Sayyida Aisha take. Annabi ya ce da matansa, ina kuna ina? An su fito. Annabi ya ce, na wayi gari yau ba ni da komai, amma yanzu Allah ya kawo. Safiya ga dirhami 2, Hafsa ga 2, Juwaira ga naki guda 2, ina Ramla, ke ma ga naki. Annabi ya rarraba musu, sai a ƙarshe guda ɗaya ya ragowa. Annabi ya ce, Aisha, dirhami ɗaya ne ya ragowa, amma ki yi haƙuri, ki karɓi wannan, idan Allah ya sa aka samu za a baki. Sai ta ce, ya ma'aikin Allah, ba komai, a yi daman ni ce ƙaramarsu. Ka san da ki da Aisha ita ce ‘'yar ƙarama a cikin matan manzon Allah, saboda duk matan Annabi ita kaɗai ce ya aura budurwa, amma Annabi duk zawarawa ya aure su, alayhi salatu wassalam. To ita a sai da Aisha idan aka yi haka, ai ranta ya yi fari, duk duniya ta ji daɗi, ta yi murna, ta yi farin ciki. Sai ta shiga ɗaki tana murna, alhamdulillah, Allah na gode ma, na sauke wa Annabi nauyin kansa. Tana murna. Yanzu ala gafarta malam hajiya, wace ce za a wayi gari ko uku a wajen mijinki, ko ku huɗu, ko ku biyu, mijinki ya wayi gari bai da ko ficika, mahaifinki yana da kuɗi, ki aiki almajirin gidanku, gidanki, ya je wajen mahaifinki ya karɓo miki kuɗi. Ki ce da mijinki, to gashi na ga ka wayi gari baka da kuɗi, amma matanka ga mu nan mu huɗu ne, ka ba wance 1000, wance 1000, wance 1000, ni kuma ka bani 500, babu komai, na haƙura a haka. Kai a yanzu a wannan ai in za a samu ma illa nadira, sai ‘yan kaɗan. Kishiya ta aika wajen babanta a karɓo mata kuɗi don a raba wa kishiyoyinta tare da a ba su mafi yawa a kan nata. Kai ka san me wannan sai ‘yar aljanna. To kaga wannan aka ake zamantakewa a gidan miji, don haka mata su tsaya.